Lokacin da za a yi aure, a yi addu'an nan ta da ake domin a kare amarya ɗin ma daga baki. Allahumma nas'aluka khairaha wa khaira ma jabalta alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Allahumma barik li fima fiha wa qiha sharra hasidin iza hasad wa sahirin iza sahar wa makirin iza makar. To wannan addu'a ita ma ana yi wa amarya ita, kuma ana samun kariya da izinin Allah daga wannan. Sannan kuma dai an shina an yi aure ma ana son a buɗe shi da alwala. Yanzu ka ga ma babban abin da ake fara wulaƙanta a cikin aure shine sallah. Domin lokacin da za a yi taron nan da ake yi a event, mafi yawa ƙarfe 5 ake farawa. An riga an wa mace makeup da ita da ƙawayenta. Shi ko makeup ba alwala an yi shi. To ko da an ce an yi alwala, ana jin alwalar za ta kai wannan lokacin ba ta ware ba. Sai dai duk al'ada suke yi dama ba sallah a kansu. Amma in dai suna sallah, to bai kamata a dinga makeup ba lokacin da za a yi sallar magariba, kuna can kuna casan biki. Kuma kun bar magariba ta wuce, kun bar isha ta wuce ba a yi ba. Ai kaga an jawo fushin Allah. Tunda watan an kai ta ma ai ba goyi wankewa za ta yi ba sai miji ya zo. To kaga ashe kenan gaba ɗaya a lokacin nan ba sa aka ci ba. Wasu tabbas suna tsaya su yi sallah ko bikin ake yi, amma wasu fa kam tsakani da Allah fa ba sa sallar nan akan lokaci. To haka nan kuma za ka ga su ma masu rakiyan amaryan da waɗanda ake bikin, da wuya ka ga dai an kira magariba ana ibin an tashi, kuma da wuya ga an fara shi da wuri an tashi kafin magariba. Ko an ce a fara bayan la'asar sai ya kai magariban nan, don kafin a gama ta ruwa sallar magariba ta yi. To haka za ka ga ana ta casar rawa nan kuma gashi ana yin sallah. To kaga wannan tunda aka fara da ɓata sallah, to kaga an jawo fushin Allah, wannan kuma zai iya ɓata, zai iya shigar da musifa cikin auren. Sannan a lokacin kwanciya aure ma, saboda a kare 'ya'yan tun daga nan, wani ta yawa ce to ai waɗannan duk sun wuce mu ba, to ai matsala kenan. Shi yasa ake so a faro wa mutum da abubuwa masu kyau tun yana ƙarami. Yanzu kaga a lokacin mu'amala aure an ce Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitan ma razaqtana. Idan Allah ya sa aka samu da'a wannan mu'amalar, wato shaitan ba zai iya cutar da shi ba. Na 10, yin alwala kafin a kwanta bacci da karanta ayatul kursiyu da ambaton Allah, wannan shi ma yana tsare mutum daga wato shaiɗan. Wanda ya karanta ayatul kursi kafin ya kwanta bacci ba zai gushe ba, Allah yana ba shi kariya, kuma shaiɗan ba zai kusance shi ba har sai ya wayi gari. Na 11 kuma a karanta waɗannan ayoyi bayan sallar magrib. Suratul Baqara daga aya 1 zuwa ta 5, ayatul kursiyu da kuma ayoyi biyun ƙarshe na amanar rasulu da kuma ayoyi guda 3 na ƙarshen suratul Baqara. Ayoyi 2 kafin ayatul kursiyu da kuma ayoyi 3 na ƙarshen suratul Baqara, da lillahi ma fis samawati ma fil ardi kenan zuwa ƙarshe. To waɗannan ayoyi su ma suna ba da kariya in ana yawan karanta su, dama Ƙur'ani yana ba da wannan kariyar.